Tallahi ko a gidan giya akwai babba. Kai kaɗan ka fito ka ce sarki ba uban gidanka ba ne, wallahi ƙarya kake yi.
To labari da dumi-dumi a halin yanzu shine masana'antar Kannywood ta rikice tun bayan maganan da Ramadan Booth ya yi, inda ya ce Ali Nuhu ba mai gidansa bane. To a halin yanzu fa wasu daga cikin Kannywood ɗin sun fito sun mai zazzafan martani kan wannan furici. To daga farko dai ɗaya daga cikin jarumai a mata ta fito ta yi magana, inda ta ce bai kamata Ramadan Booth ya saki baki ba, yana hira da ɗan jarida na sa mai magana a baki, shi kuma yana ta kauce layi ba, saboda Ali Nuhu ko da ma ba ainihin uban gidansa bane, da ɗan jarida ya tambaye shi ya kamata ya yarda da cewa Ali Nuhu uban gidansa ne, saboda tun suna yara yake yin fim.
Wallahi sarki uban gidansa ne. Kawai kai Ramadan Booth a zo ɗan jarida ya kafe ma kyamara ya dinga saka maka magana a baki ka dinga sawa layi. Kun san idon mutane a kanmu yake, kunnuwan mutane a buɗe yake, ƙir suke jira. Kullum a zagi muke. Babu garin Allah da zai waye rana ya fito ya faɗi ba a zagi yan fim ba, ko mace ko namiji. Kai ka isa ma ka ce wai sarki ba uban gidanka bane? Ai kai ka san ganganci ne.
To daga nan kuma Bana ya fito social media inda ya caccaki Ramadan Booth, sannan kuma ya alawade da halinsa da yana masa kallon mai hankali, amma a yanzu kuma ya sane mai, saboda ko babu komai Imran SI Ashir ɗin bai mai komai ba, sannan Ali Nuhu fina-finan da ya masa ya fi na Imrana, cewar Bana.
Kai ka isa ka kalli idan mu? Na rantsa da Allah ka fusata ni wallahi tallahi. Ai Imran SI Ashir da kake magana shi ya kawo ka masana'antar Kannywood. Wanda ya kawo ka Kannywood daban, wanda kuma a masana'antar Kannywood da mai da kai mutum shine mai gidanka. Ha, dan ya kawo ka Kannywood sai me ya maka fina-finan da Ali Nuhu ya mana? Har kana wani business partner ɗinka ne, and so what? Ramadan.